To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun Ali Suwaga ya fito ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda ya ce lallai irin wannan abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi lallai abubuwa ne wanda ba su dace ba. In ba ku manta ba, shekaran jiya Ali Suwaga ya saki wani faifan bidiyo inda yake zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lallai yana son ya raba wannan ƙasar tamu Najeriya. Sai dai wasu da dama sun fito sun musanta wannan zargin da Ali Suwaga yake yi. Sai dai kowa ya san cewar tun daga farkon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa yau, to lallai akwai wasu abubuwa da dama wanda ake ganin shugaban ƙasa na yin su na san kai, inda za ka ga wasu abubuwa na ci gaba wanda suke a nan arewacin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yakan ɗauke su kacokan ya mai da su jihar Legas, wanda kuma lallai irin waɗannan abubuwan da dama da yake yi wasu tun a wancan lokaci suka fito suka fara zargi, irin su Hajiya Naja'atu, wanda kuma kowa san cewar lalle 'yar gwagwarmaya ce wacce a kwanakin baya ta fito ta magana akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ta fito ta magana akan Nuhu Ribadu, wanda ma har Nuhu Ribadu ya ce lalle ta fito ta janye kalamanta, in kuma ba haka nan ba lalle zai kama ta, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma kuma Hajiya Naja'atu ƙuru-ƙuru ta ce lalle ba za ta janye wannan kalamai nata ba, sannan kuma ko za a yi ƙulun ƙulun kubura da ita, lalle wannan magana ta faɗa lalle magana ce ta gaskiya. Sannan kuma Salman Dalung su ma 'yan gwagwarmaya ne, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya goyi bayan ta, ya ce wanda kuma ko da jami'an tsaro sun kama Naja'atu ta lalle su suna waje, sannan kuma hujjojin da ake buƙata a kai kotu, tunda su suna waje za su ɗauki wannan hujjoji su kai kotu. To amma Nuhu Ribadu a wancan lokaci da yake ya tabbatar da cewar baya da gaskiya, kuma duk wani magana da Hajiya Naja'atu ta fito ta faɗa ya tabbatar da cewar wannan magana gaskiya ne. To a ƙarshe dai sai dai ta yi haƙuri, inda dai ta ce dai ya ta mata barazana da 'yan sanda domin su tsorata ta kuwa ta zo ta janye kalamanta, amma kuma ta ce lalle wannan kalamai ba ta janye ba. To amma shi da ke yana kan Nasiru El Rufa'i, shi ma da ya fito ya fara irin waɗancan kalamai na tona musu asiri, wanda kuma a ƙarshe lalle jami'an hukumar DSS suka kama shi, wanda shi a ƙarshe kuna ganin an tsare shi, wanda kuma har yanzu lalle ba a tabbatar da cewar an ba da belinsa ba. Sai dai lalle an kafa mai wasu sharuɗa wanda ana tunanin in ya cika wannan sharuɗan lalle shine za a ba da belinsa, wanda kuma in bai cika wannan sharuɗa ba za a ci gaba tsare shi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za a ga ƙasar nan tamu Najeriya ƙuru-ƙuru za a fito a zalunce ka, sannan kuma idan ka fito ka ce lalle an zalunce ka, shi ma sai ga ya zama laifi, wanda kuma a ƙarshe sai ga an yi amfani da ƙarfi na jami'an tsaro, wanda kuma kana ji kana gani za a kama ka a tura ka gidan yari. Duk da dai a zahiri za a ce lalle irin wannan takaddama ta taso ka ɗauki lauya, wanda kuma ko ka ɗauki lauya lalle matuƙar amfani da kake so lauya ba zai taɓa maka shi ba, domin kowa sai ya san yadda ƙasar tamu take Najeriya. Ko da kuna shari'a tsakaninka da mai mulki, to mafi yawanci in ka je kotu 'yan sanda za su goyi bayan shi ne, alƙali su goyi bayan shi, lauyoyi su goyi bayan shi. To a ƙarshe za ga duk gaskiyanka za ga lalle ka tashi a banza. Abin da ke faruwa kenan. Amma da ce yau shari'a ƙasar nan tamu Najeriya tana duba shin wane ne bai da gaskiya, to ni na tabbatar wasu abubuwan da dama za a samu sauƙin su. Kuma su kansu 'yan ta'adda da suke ta'addancin nan, mafi yawanci wasu daga cikin su an zalunce su ne, wanda kuma lalle in ka ce za ka je ka shari'a ne wani abin da aka yi maka lalle ka samu karama shi, to har abada lalle wani abin ba zai taɓa ramuwa ba. To shi yasa kake gani da dama mutanen mu yanzu suka yarda da ta'addanci, wanda kuma suke ganin in sun samu dama na ɗaukar bindiga lalle suke ɗaukar bindiga, ko da wani lokaci sukan kawo mutanen mu suka kashe haka kawai babu gaira babu dalili. Saboda me ya kawo haka nan? Lalle ɓangaren shari'a kwata-kwata ba son gaskiya. Kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ni na tabbatar ɓangaren shari'a kaɗai idan aka gyara shi, to wasu abubuwa da dama za su gyaru. Amma matuƙar aka ce yanzu ɓangaren shari'a ba gyara shi ba, aka bar shi ya ci gaba da tafiya haka, to lalle wannan ƙasar tamu Najeriya za mu ci gaba da sa matsala, wanda kuma matsaloli ne wanda lalle ba mu san halin da za mu shiga nan gaba ba. Tunda kuwa san cewa yanzu a arewacin Najeriya Allah ya mana arzikin barayi ga sunan kala-kala. Duk wani abu da ka gani a ƙasar nan tamu Najeriya, turawa ne za su ƙoƙari ka ga sun yo shi domin a samu ci gaba. Amma kuma za ka ga lalle mutanen mu za su yi amfani da wannan dama su dinga kashe jama'a suna cutar su, wanda kuna gani ko kwanan a jihar Kano sai da kama irin mutanen nan mayaudara, wanda ko da wani lokaci su ba za su je su nemi sana'a ba, suna nan suna kiran mutane a waya inda za su yi musu ƙarya su nuna cewa lalle su aljanna ne, kuma su nuna cewa lalle za su taimake ka, amma kuma a ƙarshe ba taimakon ka ne za su yi ba, za su yi maka wasu hikimomi ne. Lalle idan Allah ya ba su sa'a ka faɗa wannan hikimomin da suka yi maka, a A ƙarshe sai a ta ka tura wasu kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda kuma daga baya in ka tura wannan kuɗaɗe sai ka ji shiru, ko da ka kira lambar su ba za ka ƙara samun su ba. Irin wannan abubuwan an sha yin shi ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma mutanen ana kama su. Amma abin da zai baka haushi shine duk lokacin da wani laifi an riga an kama shi an kai shi gidan yari, shi kuma sai ga lokacin wani shi kuma zai fara wannan laifi. Yadda ka san mutanen mu lalle ba jini a jikinsu ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita. Su fara fita saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma a zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina, kashe-kashen yayi yawa, sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ma, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sai riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewan, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba. Amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.